وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In wa bayin Allah, a darasinmu na wancan mako mun yi ƙoƙari mun yi bayani akan ni'ima da abin da ake cewa ni'ima daga bakin sahabbai da kuma tabi'ai. Yau darasinmu na wannan makon za mu yi bayani ne akan nau'ukan ni'imar da Ubangiji ke ba mutane. Idan za a yi bayani akan ni'ima, zance zai tsawaita, wataƙila ba za a iya gamawa ba a ɗan irin takaitaccen lokacin da ake ba mu, saboda yawan ni'imar da Allah ta'ala yi wa mutum ba za a ba ta ƙirguwa ga ɗan adam. Allah ta'ala ya laburta mana haka da kansa, ya ce da ɗan adam zai tsaya na ƙiri daga ni'imomin da Allah ya mishi, la tuhsuha, ba za ku yi ƙirga ta ba. Shi yasa idan za ka yi magana akan ni'imomin da Allah ya wa mutane ko ni'imomi na gama gari gabaki ɗaya, suna da yawa, suna da yawa. Sai dai a dunkule na raba irin wannan ni'imomin gabaki ɗaya gida uku. Akwai ni'ima ta gama gari wata kowa ina amfanuwa da ita, mutum da aljan, mutanen kirki a ciki muminai kenan ko shaidanun cikinsu, dabbobi na ruwa ko na tudu, kowa da kowa yana amfanuwa da wannan ni'ima. Shi sanya na samu da suna ni'imar gama gari. Kala ta biyu, akwai ni'ima da ta yi kama ta gama gari amma ta keɓanta ne ga wani ƙangi na mutane. Akwai na uku, ni'ima ta ware mutane kaɗai. Wannan ni'ima ta farko ta gama gari ta haɗa dukkan halitta baki ɗaya. Irin waɗannan ni'imomi kuwa suna da yawa waɗanda halittu ke amfanuwa da su na doron ƙasa, sawa'un masu imani da Allah ko kafiran cikinsu. Ni'imomi ne masu yawa. Na rubuto misalai kaɗan daga ciki wanda kowa yana amfani da ni'imar. Na ɗaya, akwai ni'imar ƙasa, kasantuwarta shimfiɗaɗɗiya, horarriya, kwantacciya da kowa ke yawo a kanta. Wannan ƙasa kar ta motsi, Allah ta'ala ya sa mata duwatsu matsayin turaku a ɗaure ta. Wannan ni'ima ce wadda kowa na amfanuwa da wannan ni'imar. Akwai ni'imar halittar da Ubangiji ya yi mana, ya yi wasu ɓangaren maza, ya yi wasu mata, domin sashinmu ya ji daɗi da sashi. Ni'ima ce daga Allah wadda kowa, mutum da jinnu, aljanu da mutane, dabbobin ruwa na sama, kowa na amfanuwa da wannan ni'imar. Akwai bacci domin hutu, kowa na amfanuwa da wannan ni'ima. Akwai dare da Allah ya sanya domin ya zama sutura ce da tufafi ga bayin Allah, wannan kowa na amfanuwa da shi. Akwai rana da Allah ta'ala ya sanya domin tashi a yawata a nemo arziki, wannan kowa na amfanuwa da wannan wurin. Akwai sauko ruwan sama wanda kowa na amfanuwa da wannan ruwan. Akwai fitar da tsirrai da dabbobi ke ci da mutane, kowa na amfanuwa da wannan ɓangaren. Haga a nan kafiri na amfanuwa, musulmi na amfanuwa. Amma abin tambaya a nan kawai shine, wa'annan abubuwan da ake ci na halal kayan waye a duniya?
Wani ɓangare in ka lura, kowa na amfani da kayan. Amma idan muka tsaya muka kalli mutane ko jinnu, ƙyale dabbobi, mutane da aljanu, shin su ne suke da shari'a a wuyansu? Shin abin da Allah ta'ala ya halatta na halal, shin haƙƙin kowa ne ya ci, ko akwai wasu wanda yake in sun ji za tambaye su? Halal ne, amma su in sun ji za tambaye su. Malamai bayan Allah na gargaru suna cewa a inda Ubangiji ke cewa ai tambaya, wane ne ya haramta wa bayansa abin da ya fitar na arzikinsa na daga halal? Waye ya haramta musu? Sai ya ce ka gaya musu ya Muhammad, a ya ka ce musu wa'innan abubuwan na arziki nawa, ni'imomin da na cire, ai lillazina amanu, wannan kayan masu imani ne a nan rayuwar duniya, ma'ana kayan na masu imani ne. A ɓangaren ilmin usulu idan ka duba kenan mafhumul mukhalafa na wannan ɓangaren, wanda ba su imani ba kayan su ba ne, na masu imani ne a nan duniya. Kuma sai ya ƙara warewa ya ce keɓantattu ne ga masu imani gobe kiyama. Ƙarƙashi dai irin wannan ayar har yau wata aya tana ce mana a wani ɓangaren, abin tambaya a nan ya ce babu laifi akan masu imani wanda suka yi ma'al ta'ala aiki na ƙwarai, babu laifi a kansu cikin abin da suke ci in sun ji tsoron Allah. To kenan waɗanda ba su imani ba fa ba su ƙaunar Allah ta'ala, idan sun ci kenan su masu laifi ne. Shi sa a mahangar malamai ta usulu suke cewa kenan ashe idan kafiri ya ci abin da yake ko da na halal ne, to ba nashi ba ne, sai an tambaye shi akan waye ce ya ci. Allah ya sauke mana. Ni'imar farko yan uwa ta gama gari ita nake bayani akai, ta haɗe komai da komai. Daga cikin irin wannan ni'imar da ya haɗe yau, duba ni'imar tsarin da Allah ta'ala ya wa duniya. Rana yana bin dare, yana bin rana, dare yana bin rana, wannan ya zo wannan ya wuce, wannan ya zo wannan ya wuce. Da Allah ta'ala ya ga dama sai ya bar duniya kullun dare ne, a yi sarmadan, kullun dare ne babu rana, dare ne kawai babu rana. Da abubuwa sun san dare a duniya, da mutane ba su amfana ba da ni'imar ido domin duhu ne, da al'umma ba su amfana ba da ni'imar tantancewa wannan launin fari ne ko baki ne, dan ba zai gane ba domin duhu ne. Da ni'imar ido ba ta amfani mutane ba. Daga nan kuma idan hasken ido ya mutu, zuciya ƙirji zai yi kunci. Mutane za a haramta musu ni'imar haske da ni'imar bambancewa da tantance launuka. Da Ubangiji ya ga dama kuma sai ya bar rana zalla, a waye gari babu duhun. Da za a bata rana kawai, da duniya ta zama garin sauti, da babu lokacin hutu, kullum cikin aiki ake. Al'umma ba su lokacin bacci ko su huta, domin kowa sai cikin dare akwai nutsuwa. Bayan Allah, daga cikin ni'imomin daga magana har yau akwai ni'imar rana da kusancin da zuwa ƙasa da wani irin yanki, ma'ana na kusancin wanda Allah ya daidaita shi, kada zafinta ya ƙwari mutane, kada kuma nisanta ya sanya al'umma su cutu da sanyi. Idan Allah ta'ala ya ga dama, da ya ga dama, da sai ya rana ta kusance mu kuma ya rinka tafasa, ruwan kogi ya rinka tafasa, ruwan da zaka aje ka sha ya rinka tafasa, babu abin da zaka iya ajewa face ya koma zafi. Da ya mun za a rayu a haka. Da kuma sanya ta yi nesa da mu da yawa, da sanyi kuma zai mana yawa.
Da sai zama hatta nono a cikin salka yana zama kankara. Dabbobi masu ɗauke da nono ko mata masu ɗauke da ruwan nono, da sai koma kankara, yaro ba zai iya sha ba. Duk ni'imar Ubangiji ya daidaita, ya saisaita ta, ya aje mana kowa ya amfani da ita. Ga nau'i nau'i na tsirrai da kayan shuka da kayan marmari da ake ci, wanda mutane na ci, dabbobi na ci, jinnu ma na ci. Daga cikin ni'imomi na gama gari, yan uwa, akwai ni'ima ta ruwa ta kogi, akwai ni'imar tekuna, akwai yadda girgije yake tafiya da umarnin Allah, ya je inda ake so ya tsaya, sannan kuma ruwa ya zubo gwargwadon irin yawan da Allah ta'ala ke so. Jarkoki, drum, lita, galan nawa Allah ya ya zuba a nan, babu wanda ya san yawan in ba Allah ba. Daga cikin ni'imomin da Ubangiji ke yi na gama gari akwai ni'imar itatuwa. Ga dutse, ga abin da Ubangiji ya sanya a cikin duwar watsin, ga bishiyoyin sai su kala-kala. Bishiyoyin sahara duk da rashin ruwan nan ba sa rayuwa kuma inda ruwan yake. Bishiyoyi da suke rayuwa inda ni'ima take da yawa ba sa rayuwa a cikin sahara. Dabbobin tudu ba sa iya rayuwa a inda ba tudun ba, da za a kai su ruwa mutuwa za su yi. Dabbobin ruwa da za a kawo su mutuwa za su yi. Karen da ya saba rayuwa a sahara, idan an kai shi inda ni'ima take, shi kuma ba zai rayu ba. To duk wannan ni'ima ce da Ubangiji ya sanya wanda al'umma ke amfanuwa da ita gaba ke ɗaya. Haka ruwa na kogi da abin da ake cirowa daga cikinsa na namomi daban-daban, abin sha'awa, ga abin da ake samu na dukiya na daga lu'ulu da zinari a da har yanzu, ga fetur kuma da ake cirowa a ciki, ga gwalagwalai, ga sauran kayan kwalliya da dukiya. Duk wannan ni'ima ce da Allah ya sanya ta gama gari wanda kowa na amfanuwa da ita. Sai ni'ima ta biyu, wacce ta yi kama da ta farko amma warariya ce ga wani yanki. Irin wa'innan ni'imomi ba su kai na farko ba yawa, ko kuma a suna da yawa amma dai amfanuwarsu ba su yaɗu ba zuwa ga wasu. Ni'ima ce da Allah ya ta ga wata al'umma kuma bayan wata, ga wata jama'a kuma bayan wata, ga wani gari kuma bayan wani gari. Daga cikin ni'imomin nan keɓantacciyar nan ga wani yankin mutane, mafi girman ni'imomin shiriyar Ubangiji zuwa ga gaskiya. Ya kai ɗan adam musulmi wanda Allah ya ware ka da musulunci, ya ware ka daga waninka wanda ba kai ba, mafi girman ni'ima a duniya da Allah ta'ala zai ba wani wata halitta wacce ke shari'a da shari'a a wuyanta, babu kamar ni'imar addini na gaskiya. Dalilai akan haka sunan kamar haka. Abubakar dan Abdullahi Muzani, Allah ya rahamshe shi, ya ce duk wanda ya kasance musulmi ne shi a duniya kuma ya waye gari jikinsa akwai lafiya, to wannan an tara mai shugabancin ni'imar duniya da shugabancin ni'imar lahira. Zan maimaita. Malam Abubakar dan Abdullahi Muzani ya ce duk wanda aka waye gari yana musulmi, ko duk wanda ya kasance musulmi ne, jikinsa cikin lafiya ya kwana ya tashi, gashi musulmi ga lafiyar jiki, to an haɗa mai alkhairin duniya lahira. Duk wani abin da ke suna ni'ima a duniya to an ba shugabanta. Duk wani abin da ke zama wata ni'ima ce a lahira an ba shugabansu. Wannan yan uwa idan ka lura shi ne mai saboda shugaban ni'imar duniya ita ce lafiya.
Duk abin da za ka yi a duniya matsayinka na musulmi, sai baka na lafiya za ka yi shi. Idan baka lafiya, da wahala ya wannan abin ya yi maka. Kaga idan babu lafiya, ko sallah ba a iya yi. Idan babu lafiya, ba a yin azumi. Idan babu lafiya, to dan adam bai iya zuwa a yi raka gawa in za a kai ta kabarinta. In babu lafiya, mutum bai iya zuwa masallaci. In babu lafiya, mutum bai iya zumunci. In babu lafiya, bai iya zuwa koyar da karatu. In babu lafiya, bai iya juya sai an juya shi. In babu lafiya, kashi yake a kwance a kwashe mishi. Ashe ga baki ɗaya ka zama kaya a wajen mutane yau ka ce baka lafiya. Shi ko abin da ake ce ma shugabancin ni'imomin Ubangiji na lahira shine Islama. Idan aka waye gari kai musulmi ne, to ka samu dacewa da abubuwa masu yawa. Abdulmalik dan Marwan ya ce wani ba taɓa faɗin wata kalma ba wata fi soyuwa zuwa ga al'umma zuwa gare shi, tafi nisa da kaiwa zuwa ga wajen godiya a wajensa sama da ya ce alhamdulillahi alladhi an'ama alaina wa hadana lil islam. Na gode, godiya tabbata ga Allah wanda ya mana ni'ima a kawunanmu, a ya ni'imtar da mu, ya kwararo mana garin ni'ima, ya mana angaje da afke na ni'ima a jikinmu, kuma ya shirye da mu zuwa ga musulunci. Wani ni'ima ce mai girma, yan uwa, amma ba kowa ke ganewa ba. Tun da yake dai an haife shi yana musulmi, iyayensa ma musulmai ne, kakanninsa ma musulmai ne, to shi aure shi babu wani cutarwa, kawai komai shi daidai. Bai san ni'imar musuluncin ba, ya ta kauce mishi. Bai san ni'imar addinin ba, sai an wagarta su kiyama ran da zai gane ashe mai addini kima gare shi. Wannan addinin, yan uwa, shine addinin gaskiya. Wallahi billahi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, bayan zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wani ji labarin ya zo sannan ya yarda ya mutu bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba Yahudi ne shi ko Kirista, wallahi yan uwa, dan wuta ne. Karka ji ko da wasa, babu wani addini a duniya mai suna addini, kowane iri ne, face in ka riƙe shi baka riƙe musulunci ba, wuta zaka. Allah ta'ala ne ke cewa addini a wurinsa wankakke, getacce, tsararre shine musulunci. Duk wanda ya riki wani addini wanda ba wannan ba, babu shakka ba za a amsa mishi ba, kuma gobe kiyama cikin asaro zai miƙe. Ashe bawan Allah kamata ya gane me ya kamata ni in yi don in samu dacewa. Ashe wanda Allah ta'ala ya mai ni'iman nan guda biyu, gashi musulmi kuma gashi mai lafiya, to an fa bashi ni'ima ta gama gari mai girma, wanda idan har mai hankali ne ya kamata ya gane ya kamata in yi aiki, ya kamata in yi aiki, domin idan ba a yi ba za a sha wahala. Bayan Allah, mafi yawan ƙasashe, gode da muke ma Allah ta'ala da ya sanya garinmu garin Islama ne, da wannan addini na Islama da shi muke bauta ma Allah. Jama'ar da ke gefenmu suna bauta ma Allah da wani abin da ba shi Allah ke so ba, amma mu Allah sai ware mu ya ba mu shirya zuwa ga musulunci. Ɗauki a kowane gari kake, duk inda ƙasar Hausa take, inda ake magana da Hausa, ka duba ka gani, za ka samu wa'insu bayan Allah suna masu imani a unguwarsu, a lardinsu, a zangonsu, a yankinsu. A kusa da su kuma akwai wasu wanda kuma ba su bauta ma Allah. To ashe wannan bai cancanci a gode ma Allah ba? Na uku, yan uwa, sai ni'ima da ta keɓanta kawai ga mutum ko ni'ima ta keɓanta ga rai. Abin nufi a nan, ni'imar da Allah ta'ala yake marai Ko ni'imar da Ubangiji a ta'ala ya sanya ta ga ɗan adam akan wani tsari keɓantacce. Wani ni'ima ba ta yankewa sai numfashi ya yanke a jikin ɗan adam. Abin mamaki, tana aikinta wani ni'imar a jikin mutum, in kaga ta tsaya to numfashi ya ƙare. Shi sa ta'ala ya ware wannan abin ya ambace shi a ƙur'ani, wai koma gane, ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. A ƙarƙashin ƙasa ko a bayanta akwai alamomi da zaka iya gane akwai Allah. Ayoyi ne amma ga masu yin tsoron Allah kaɗai. Shin wai a kawunan ku ba gani ne? Daga cikin ni'imomi irin wa'innan da Ubangiji a ta'ala ya ware gare kaɗai, kyakkyawar halitta ga mutum. Dubin da Ubangiji ya shirya ka, yi ka cikin siffa mai kyau, da ya ka mai kafa huɗu ka tafiya kamar tinkiya ba za ka yi kyau ba. Da yau kamar jaki ko jaka lafta ma kaya ba za ka yi abin kirki ba. Da yau ka kamar a ce ma ka yi kama da ainihin kare ko kariya ba za ka yi kyau ba. Da yau kamar a ce ka yi kama da alade ba za ka yi kyau ba. Da yau ka kana yawo tsirara ba za ka yi kyau ba. Amma dubin da ya shirya ka, ya halice ka, ya fifita ka akan mafi yawan abin da ya halitta a bayan ƙasa. Ashe bayan Allah ya yi maka arziki da kyakkyawan kyauta ta hankali, ya sanya harshenka idan kana magana ana iya ganewa, kana iya bayani akan abin da ke damunka, ko abin da ka yi ma al'umma bayani su amfana, su ji, su kuma yi murna da wannan abu. Ubangijin ka yi ma kunne don duk abin da ya faɗo ka saurare shi ka ji shi. Idan ganye ya faɗo kana kallon shi, idan aka yi sanda kana kallonta, duk wani abin da ka sani kana kallon shi kuma kana jin shi. Wani abu bai taɓa fitowa ba ya gan shi. Ashe wannan kana iya ganewa, ba za ka iya gane wannan kufan ni'imar Allah ba ce a jikinka. Daga ciki har yau duba ni'imar da Ubangiji ya wa kanka ta 'yan yatsu, ya sa masu farce a ciki, ya sa abin da ke kare farcen daga cikin nama. Duba a hannunka ɗaya sai aka yi maka yatsu biyar, aka daidaita su, wannan ya ɗara wannan saboda kyawu. Aka yi ma gaɓɓai daban-daban, aka yi ma farauta daban-daban, da abin da ke kare farautan na daga naman jiki. Duba tsari irin na Allah kyakkyawa. Duba irin abin da ya maka na kai, ya tsara ma kanka da abin da ya sa a cikin kan na kayan hadda kamar kwamfuta. In ka faɗa ya tsare maka ɓangare irin na ƙwaƙwalwa a cikin kan mutum, domin shi ne mafi mahimmanci a cikin kan mutum. A kwanyen mutum nan ne duk wani wuri na hasashe ko tsaro ko motsin jiki ko kai saƙo duk a cikin kwanya yake. Ashe da kwanyarka ta watse, da dukkan jagorancin jikinka ya riga ya watse. Bawan Allah, akwai ni'ima ta zamani da shekaru. Dubin da Ubangiji ya tsara rayuwarka, aka ɗauki cikinka tun ba a san kai kowa ba ne, aka rene ka a cikin ciki tsawon watanni masu yawa, sannan aka haife ka ka ɗan ƙaraminka baka san kowa ba sai mahaifiyarka, ita ma ta bugawar zuciya ba wai ta fuskarta ba. Aka rene ka zama saurayi a haka har ka zama wani abu abin a zo a gani. Daga baya ka fara rankwafawa, Har kai manzalin tsufan da sai dai ka zama kaya a wajen mutane. Duk wannan yanki na rayuwa, marhalolin daban-daban daban-daban daban-daban, duk suna gwada maka ashe akwai wani mai lura da irin wannan lokacin ko zamani, wanda shine Allah ta'ala. Bayan Allah, wannan ibn na faɗa kaɗan ne cikin ni'imomin da Ubangiji ke ba mutane a duniya. Ni'ima irin ta kuɗi, ko ni'ima ta hankali, ko ni'ima ta dukiya, ko ni'ima irin ta tsaro, ni'ima ta zaman lafiya, ni'ima ta abinci a ƙasa ba talauci, ni'ima ta ainihin kore kayan tsoro, ni'ima ta kasuwanci a riba a more, ni'ima irin ta kaza. Bayan Allah, in ta samu a ƙasa, ya za a kiyaye ta? Bari in koma inda na fi wayo. Ɗauki gari kamar Najeriya, daga ni'imomin da Ubangiji mai ba mu a da, musamman arewacin ƙasar Najeriya. Da iyayenmu, idan ana maganar ni'imar zaman lafiya, za su taso ragunansu da awakinsu da jakansu da raƙumansu, su ɗoro musu kaya taiki-taiki tun da Gwangwala sai sun kai Hajaba. La ya khafuna ahadan siwa Allah, ba tsoron kowa a hanyar in ba Allah ba, ko dabba kata ci musu wani abu nasu. Idan mutum ya koma tun daga Damagaran, zai lafto ma dabbobinsa kanwa cikin Nijar a yanzu, ko daga Maraɗi, ko ya zo Babara bodan mu da Nijar, zai lafto kaya ya kama hanya har Nijar. Daga Jaba zai ɗauko wasu kayan, bai zamiya ko ina sai ya kai Chadi. Bai tunanin kowa a hanya in ba Allah ba, ko kyarkeci kai ce mai dabba. Wani abu da ake magana tsoro babu shi. Ka gani ni'imar zaman lafiya ta tabbata a lokacin nan. Bayan Allah, idan muna magana 'ya'ya, ana iya sa mutum ɗaya da 'ya'ya 40 ko sama da haka, kuma Allah bai hana mai abin da za su ci ba. Kuma duk cikin 'ya'yan babu shaidani ko guda, dukansu Allah tsare su. Wa'innan sai ya zama cewa ni'ima ce ta 'ya'ya. Idan muna magana arzikin noma, Najeriya da noman gyada da auduga aka gina jami'o'i manya-manya da asibitoci a da. Bayan Allah, irin wannan ni'imomi da kayayyaki da ke lissafawa duk gabaki ɗayansu namu ne a da. Yanzu yau mun koma nema muke mun rasa. Mai ya kawo haka? Ashe ba za mu tambayi kawo nan mu ba? Idan mun sake samun su, ya ya kamata mu yi? Ashe akwai abin da ake yi, sirrin da ke dawo da ni'ima da kuma ƙaruwarta. Idan ba mai ba, za ku ta gushe mana. Yau mun koma mu ake cewa mu yi maimakon da mu muke cewa a yi. Yau mun koma mu ake wa tsawa maimakon da mu ne muke tsawar. Yau mun kuma mu ne ake kallo a harare mu mu shiru, da ko mu za mu kalli mutum kafin mu harare shi ma ya shiga taitayinsa. Ashe ni'imar da Ubangiji ya yi mana ta tsaro, da ni'ima ta mulki, da ni'ima ta dukiya, da ni'ima ta kasuwanci, ta zama lafiya, sai mu kangare ma Allah sai ta kubce mana. To ya za mu yanzu ta dawo? Ɗaya kenan. Kuma in ta dawo, ya za a yi to mu riƙe ta kuma kar ta kubce? Wannan shi darasinmu na gaba idan Allah ta'ala ya sanya muna cikin sauran shan ruwa, shine watan hanyoyin tsare ni'imar in ta samu da kuma neman ƙari daga wajen Ubangiji. Allah nake roƙo taimake mu, ya ba mu ikon dacewa, ɗora mu akan tafarki mustaqimi, ya yi aiki da mu wajen yaɗa wannan addini ta kowane irin ɓangare. Anan nake tsayawa kafin darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم.